Kamar yadda in aka zo idi na layya ko idi na ƙaramar sallah, ai baya fin mu yin biki, saboda mun yadda da idi, muna yin ɗinki, muna zuwa idi, muna cin abinci, muna yin yanka, duk ba muna yi ba saboda mun yarda. Matsala ita ce mu ba mu yarda da maulidi ba. Tunda ba mu yarda da maulidi ba, shi yasa ba mu yi. To don ka mun kara ka zo wa'azina ko ka zo majalisina, wannan bai nuna gobe zan biya ka ba ni ma in zo wajen maulidi, wai don a samu fahimta. Bai yi wa limami ko malami mai da'awa ya zama muzazzabina, ko ba gaba ya tsaya wuri ɗaya. Idan ya je maulidinsa ya dawo, kila kuna da shago tare, ba laifi ba ne ka haɗa shago da ɗan ɗariƙa. Ɗan ɗariƙa ne shagon ku ɗaya, kuna sai da kaya, ya ƙware a kasuwanci, kana amfana da shi, sai ku zauna ku yi ta kasuwanci. Ya je ya buga maulidi, ya buga wazifa, ya zo a yi kasuwa. Wannan ba matsala, kuma ba abin da ya shigo a ciki na matsala. Ina matsala take? A ce don ya zo wajen ka kai ma kai mai kara. Dole ya zama biyayyarsa inda yana tare da mu ɗin, to ga wannan jagoranci ne na wannan tafiya tamu, haka ya kamata. To su kuwa abin da shugabannin su yi amfani da damar lokacin da ɗan waje kawo mana ziyara ko ɗan waje ya shigo cikinmu, su yi amfani da wannan dama su ɗora shi akan aƙida ingantatta. Magana ta fito? Su koya masa aƙida ingantatta. Wannan shine abin da ya kamata. Natijatan lihtimamil jama'a bi amril aqida, sakamakon ita ƙungiyar tana mai da hankali akan al'amarin aƙida. Duk wanda ya saurari karatun Sheikh Kabiru Haruna Gombe a wa'azin ƙasa, ina ga akwai inda aka yi karatu a baya, sai ya yi tarkizi, ya mai da hankali akan bayanin ma'anar la ilaha illallah akan mimbari. Da aka zo wa'azin Katsina na ƙasa, sai ya bayani akan ma'anar Muhammadun Rasulullah. In dai ka yadda Muhammadun Rasulullah, babu abin da za ka yi na addini sai akan koyarwar manzan Allah. Idan ko ba haka ba, kana yin abin da annabi bai yi ba, kana cewa a ina ya hana. Idan da kowa za a buɗe ƙofa ya ƙirƙiro ibadar da ya ga dama, idan aka tambaye shi wannan ibada fa annabi bai karantar da ita ba, sai ya ce a bashi inda annabi ya hana, to ko ba za a samu inda za a bashi ba. Abin da zai faru shine mutum 100 kala ibada 100. Wannan ya ƙirƙiro maulidi, wannan ya ƙirƙiro wazifa, wannan ya ƙirƙiro takutaha, wannan ya ƙirƙiro, haka za a yi ta yi. Muna gane wannan? So don haka dole a tsaya a koya wa mutane aƙida. Aƙidan nan kuma su fahimci ma'anar la ilaha illallah, su fahimci ma'anar Muhammadun Rasulullah. Idan ka ce la ilaha illallah, wani alƙawari kai tsakaninka da Allah? In ka ce Muhammadun Rasulullah, wani alƙawari kai tsakaninka da manzan Allah? Ya zamanto al'umma sun fahimci haka. To idan wani ya ƙetaro mana, ba gefenmu yake ba, sai ya ƙetaro ya shigo, yanzu ya ce yana so ya tafi wa'azinmu, yana so ya yi abu kaza da mu, sai mu yi amfani da wannan dama mu ɗosana mishi aƙida. Sakamakon ita ƙungiyar tamu ta kafu ne a karantar da aƙida, kamar yadda ne misali da sakataren ƙungiya na ƙasa Sheikh Kabiru Haruna Gombe, kaga ai bayanin aƙida yayi, domin Muhammadu Rasulullah wani ɓangare ne na me na aƙida, domin la ilaha illallah kaɗai ba ta shigo da mutum musulunci sai ya haɗa da me Muhammadu Rasulullah. Ashe kaga aƙida ba ta cika sai an haɗa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To duk wanda ya zo ya ce zai yi tafiyan mu, sai a ɗora shi akan wannan don ya fahimci abin da ake nufi. Sannan wata bayyanuha aqidata salaf, da kuma bayyanawar ita wannan ƙungiya aqida salaf radiyallahu anhum. Fa ayyu ummatin ko tuqamu bi ha'ula'i al-afrad, kowace al'umma ta kafu da irin waɗannan mutane, wa qulubuhum shatta, zukata daban-daban. Ka ce ka kafa ƙungiyar haɗin kan musulmi, kamar yadda ake da ƙungiyoyi lil asaf irin su jama'a, sai haƙuri, ko ba haka ba, har ma ja muku kunne ake yi, ila in ka yi abin nan ce to ba a san kawo bambanci, a tafi a ƙunshe. Idan aka tafi a ƙunshe shekara 1000 ba amfanin da za a yi. Ƙololuwa a sanar da ku wata ya ƙare.
E, a ce yau wata ya ƙare, a ba da sanarwa, Allahu akbar. Gobe kuma sabon wata ya shiga, a sanar, Allahu akbar. Amma dai al'umma ba ta ƙulla komi. Ana ganewa? Domin al'umma ta ginu ne akan ƙarya. Bai yiwuwa ka ɗebo kowane irin shara, kowane irin tarkace, ka ce ka dunƙule an yi ƙungiyar haɗin kan musulmi. Ana ganewa? Da ka ƙayyade ƙungiyar haɗin kan musulmi a wurin neman 'yanci, kaga kenan banda ayyukan addini, kawai ita ƙungiya ce ta haɗin kan musulmi don nema wa kai 'yanci daga gwamnati. Ban san ko kuma ji abin ba. Yanzu 'yanci ake nema daga gwamnati kenan. An kafa ƙungiyar ne manufarta ta haɗe duk musulmi ko duk wanda ya kira kanshi musulmi. Maimakon mu 40, waɗancan su 20, waɗancan su 10, waɗancan su 15, a tarkato mu zama mu 100. Idan aka yi zaɓe sai mu taru mu kada waɗanda ba mu ba. Idan muka ɗauko sakamakon sai mu zo da shi cikin gida sai a raba. Kaga nan ai ba tsokana, ganima ce, ba rigima. Ana ganewa? Amma ka haɗo ɗan ƙungiya kaza da ɗan abu kaza da ɗan abu kaza, a zo a haɗe a ce addini za a yi, to nan ne matsala. Ina jin ƴan uwa ba ku fahimci abu ba. In addini za a yi an samu matsala. Sai ke cewa kowace irin al'umma da ta tsayu da irin waɗannan mutanen da suke zukatansu ya saba, wannan bai ganin daraja Abubakar, wancan kuma yana cin gyaran manzan Allah, wancan yana to lalle wa'annan wa aqaiduhum mukhtalifa, aqidunsu sun saba, sharidun, aqidunsu sun yi hannun riga, mudhirun, aqidunsu wato suna kishiyanta juna. Aqidunsu suna me? Suna kishiyanta juna. Mu kaga a ɓangaren ahlus sunna wal jama'a mun yi imani da manzannin Allah, haka ne? Kuma mun yi imani cewa Allah yana da annabawa da yawa, cikinsu akwai manzanni. A cikin manzannin nan akwai guda 25 wanda suka fi daraja, a cikinsu kuma akwai guda 5 da suka fi daraja. Mun yadda da wannan? Aƙidar mu ce wannan? Kuma babu wani mutum da ya kai daraja annabi, ko da sayyidina Abubakar ne, wanda yake shine wato ƙarshen annabawa, wanda duka annabawa suna gaba da shi a wurin daraja, na ƙarshen su a wurin daraja. Ai kaga shi kuma ya fi komin nagartan mutum cikin mu kuma ya fi shi. Kaga ai ba wanda ya kai Abubakar nagarta, haka ne? Duk cikin mutane. To wanda shi kuma yake na ƙarshe a cikin annabawa wajen nagarta, wanda ya zama shine ƙarshen su, to shi ko yana gaba da Abubakar. Mu wannan ita ce aƙidar mu. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce da akwai wani annabi bayana da Umar ne. Ko ba ka ba? Inda za a yi kenan ba za a yi ba, kenan Umar bai kai annabi ba. A aƙidar Shi'a menene a imma malamansu sun fi annabawa daraja. Mu a wurinmu wanda ya faɗa haka kafiri ne. Ana ganewa? Domin ya ƙaryata ayoyi, ya ƙaryata hadisai. Muna gane wannan ai. Ya ƙaryata abin da aka sani ma'alumin addini bi darura. Ko wannan littafin abin nan Qisasul Anbiya na shi wannan Khomeini, ai abin da ya faɗa kenan. Qisasul Anbiya na Imamul Khomeini, abin da ya faɗa kenan cewa waliyai sun fi annabawa, su ne afdalu min al-anbiya'i, sun fi annabawa fifiko. To kaga wannan mu a wurinmu matsala ce. To bai yiwa ka zo ka kafa wata ƙungiya ko ka kafa wata tafiya da mai irin wannan aƙida ka ce za mu tafi tare. Ina za mu tafi? Sai dai filin dambe. Amma tafiya wanda za a yi ta addini bai yiwa. Amma in ka ce ka janyo shi a lalurance, wannan ma ka janyo shi a haɗu a ci zaɓe ba matsala, ko a haɗu a yi kasuwanci wannan ba matsala, a haɗu a yi gyaran gari wannan ba matsala, amma a yi tafiya ta addini da sunan addini ba za ta saɓu ba. Jama'a kuna ganewa? Wannan karatu yau ni kaɗai zan yi shi. Eh, ai wato Za a ji baya an yi sakwa-sakwa, yanzu kuma abin ba daɗi ko? To a tafi haka za a sha. Eh, haka za a sha. To kaji ya ce wahum mukhalifuna li aujabil wajibat. Ya lashe magana. Na'am.
A wurin faɗan cewar Abubakar ka ce Umar ne kuma duniya ke kallo.
Eh, a wajen misali da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar da Umar ya bada misali. Haka ne? Ya ce inda akwai Annabi bayana da wane ne? A wajen misali. Amma a wajen ɗaukakar daraja, mu a wurin Ahlus sunna wal jama'a, Abubakar yana gaba da kowa. Kamar da ya tabbata cewa da za a sa imanin Abubakar a skeli, a sa na sauran mutanen duniya daga cikinsu hada Umar ɗin, da na Abubakar zai rinjaye na mutanen duniya. Inda za a sa a cire Abubakar a sa imanin Umar a tafin hannu da na sauran mutanen duniya daga cikinsu hada Uthmanu a sikeli, da Umar nashi zai rinjaye na mutanen duniya. Ana ganewa? Su kowa da irin matsayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa. To don haka ya ku ƴan uwa, yake cewa hum mukhalifuna li aujabil wajibat, alhali sun saba ma abin da yake mafi zama wajibi a kansu, wa huwa ma'rifatullahi azza wa jalla bid dalil, shine sanin Allah da hujja, wa ifraduhu ta'ala bil ibadat, da ta Allah gawa ga ibada. Mu a tafiyan mu ba a bautawa shehunnai. Inda babu social media, in ka ce wani ya faɗa haka za a ƙaryata ka. Amma yau social media ta naƙalto mana maganganun malaman sufaye, wasu daga cikinsu suna cewa wanda ya je aikin hajji bai je Kaulaha ba, babu aikin hajjinsa. So nawa suke faɗi? Kaulaha wato kabarin wa? In ya sigo? To waɗanda suka je aikin hajji tun daga kan manzan Allah har wanda suka biyo baya kafin a haifi maman Inyas, bare ta haife shi, maman shi ma kafin a haife ta duk sun je haji, kakarsa, kakan kakansa duk ba a haife su ba ana aikin haji. Me matsayin hajjin waɗancan? Hada hajjin manzan Allah me matsayinsa? Kuna ganewa? Ashe kaga mu abin da muka tsaya a kai, ba a bauta ma kowa sai Allah. Su kuma waɗancan sun yarda da bautar shehunai da bautar kaburra. Wannan takuta haɗin ba bautar kaburra ba ne? Ga ta ana yi a Kano, bautar kaburra ne, kabarin waliyai. Wani wanda suka yi wannan 419 ɗin shi yake gaya mu wanda ya ce wallahi mu ma idan ranar ta zo waɗanda suke kabarin a kwance ba mu san su ba, sammako kawai muke, ba mu ma san kabarin waye ba. Sai ka je ka samu kabari ɗaya ka share, ka ɗauko da duma ka shimfiɗa, ka aje carbi, ka yi wasu abubuwa, sai ka tsaya. Duk wanda ya iso da safe sai ka ce wannan kabarin waliyi na kenan. Ka aje inda za a sa sadaka, a riƙa tarawa, ana tarawa, kai a matsayinka na ɗan zamba cikin aminci a madadin waliyi ne. Wanda ke kabarin fa baka san shi ba, baka san ka shimfiɗa abin da ka shimfiɗa, ana zuba maka kuɗi. Saboda gwargwadon jahilcin mutum, gwargwadon yadda za a yaudare shi, saboda rashin sanin addini. So da haka yake cewa sanin Allah da kuma bautar Allah shi kadai. Wa kaifa ta'alafu quluba ha'ula'i al-afradi, ta ya za a yi kai ya haɗu, zukata su haɗu, wa ya tarabatu hadha al-mujtama, wannan society, yanayin gari ya samu haɗuwar kai, ma hadhihi al-aqaid al-batila, tare da irin waɗannan munanan aƙidu. Ba kuna ganin bidiyon wanda tijo ba a bakin kabari ya je na barhama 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 barhama, ba haka yake yi ba? Yanzu inda ba wannan bidiyon sai su ce ƙarya ne. Ga dattijo zaune a bakin kabari yana barhama barhama barhama. Yanzu misali abinda aka yi da a Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imamu Ahlus Sunna na Kano, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. Duk mutumin Allah idan ya ga ana saba wa Allah, ta'khudhuhu alhamiyya, kishi zai kama shi. Abin da ya faru kenan a Madina. Malaman bid'a sun koyar da wasu mata bid'a, ana kallon kabarin Annabi ana roƙonsa. Shi ko Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a Malam Abdulwahab Abdallah da ya gani sai wa matan nan faɗa a matsayinsa na uba, domin shi uba ne, ya musu faɗa, ya nuna musu alƙibla ake kallo da addu'a. Shine abin da ya tabbata, ba a zuwa kallon kabarin Annabi ko kallon kabarin wani wali ko wani mutum da sunan roƙonsa. Ba a kallon wani kabari sai dai a kalli alƙibla, don haka annabin ya karantar. To wannan faɗan da yake masu sai wasu na ɗauka shi a bidiyo. Ka san yanzu ko numfashi kake yi Sai wani ɗauke ka bidiyo. A ƙwarai kuwa, da za ka tsaya da matarka kuna magana, musamman daidai lokacin kana miƙa mata kuɗi, sai wani ya ƙil ya ɗau hoto ce kaga rana kaza ganin shi ne ya miƙa wa mace kuɗi. Wannan ɗauke-ɗauke ya zama mana bala'i. To wannan abin da aka yi aka ɗauke shi aka yaɗa a matsayin yawo mata kaza yana ta musu faɗa, to ba za a yi musu faɗa ba. Da ma suka samu wanda ya musu faɗa su gode wa Allah. Jama'a muna fahimta? Kullum nakan ba da wannan a matsayin alkhairi. Wani lokaci ana ziyara da ake kaiwa kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam. Mafi yawa masallacin Madina mun sai yana da ƙofofi da yawa. In ka shiga ta nan ƙarshe ta can zaka fita. Ba lalle ba ne ka dawo ƙofar da kake. Don haka mafi yawa mutum zai sanya takalminsa a hannu ya riƙe, in ya fita inda ya fita sai ya tafi. Wani lokaci ina ɗauke da takalmi na haka na riƙe shi, ina riƙe da shi. Ɗaya daga cikin malamansu, Allah ya saka masa da alkhairi, na zo daidai kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam, ina zuwa sai ko ya taso min, sai ce ya ɗan uwa, sai ce ta'addab fa innaka inda kabarin nabi, kayi ladabi, nan kabarin annabi ne, wannan takalmi ne, ya kamata takalmin yana ƙasa. Wallahi ban san lokacin na saki takalmin ba, bai taimake ni ba, kuma ni abin bai zo min are ba, kawai ni dai na matsa takalmi na kare bace, iyakarta kenan. Kuma ya faɗakar da ni a lokacin da aka samu wasu mutum biyu sun zauna daidai kabarin nan sun ƙi yin gaba, sun haɗa cinkoso, suna ta kiran sunan annabi kamar suna neman wani abu annabi ya musu. Malamin nan ya ce musu ba a haka, ku yi gaba, ya wa'azi suka ƙi ji. Ga wasu ɗirka ɗirkan askar guda biyu kawai musu haka suka zo, yadda ka san mutum yana ɗaukar yan bebi. Tuni babu inda ya sauke su sai wajen masallaci. Mutum ɗaya ya rungume su biyu. Haka ya rungume su, ai ya kiwatu. Haba mala, ya rungume su aka yi waje. Kaga ni na ji wa'azi na zauna lafiya, ko ba haka ba? Wayannan ba su ji wa'azi ba, kuma lokaci ɗaya abin ya faru. Abin da nake so in kawo a nan shine babu wanda baya iya yin kuskure, a yi masa gyara. Yanzu wannan da ya gani na riƙe takalmi, bai kamata a riƙe takalmin a ɗaga ba. Akwai abubuwan da in ka zo kabarin annabi bai kamata ka yi ba, kuma abu ne da ka sani, amma wani abin yana iya fakuwa gare ka, ka yi mantuwa, sai a tunatar da kai. Dama don me aka ce a yi tunatarwa? Ba don haka ba? Wannan da ni ya faru, kuma ni ma mai wa'azin ne, kuma aka yi wa mai wa'azi wa'azi. Ko ba haka ba? To idan Allah ya azurta ka da wanda zai maka gyara, shi yasa mutum irin shi Sheikh Abdul Wahab Abdallah, wallahi zamansa cikin al'umma alkhairi yana da wahala. Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a na Najeriya, shi Sheikh Abdul Wahab Abdallah, ya ga kaya abu a idonsa na ba daidai ba ya ƙyale ka. Wannan shine uba, ba wanda zai koma gefe yana cinno maka wuta ba. Wannan bai da amfani. To kaji Allah ta'ala ya dora ma kan daidai. Yake cewa ba yadda za a yi kai ya haɗu, a samu haɗuwar zuciya tare da saɓanin aƙida, ma ikhtilafil aqaid, alhali aƙida ta saba. In dai aƙida ta saba, tafiya ta watse. Thumma kaifa taqumu bihim dawlatul islam, ta ya za a yi a kafa gwamnatin musulunci? Wa yarfa'una rayatal malik allam, a ɗaga tutar Allah a bayan ƙasa, ma hadhihi al-aqaid al-batila, da irin wa'annan aqidu na ƙarya, al-mukhalafati li aqidati salaf, aqidun da suka sabawa aqidar salaf. Wallahi duk wanda ba su da aqida baka iya kafa gwamnati da su, ko da ka so ba za su taimaka ba. Wal khilafatu hina ta'udu, a lokacin da kujeran manzan Allah ta khalifanci za ta dawo, labudda an ta'uda ala minhajin nubuwa, dole za ta dawo ne akan tsarin manzan Allah. Fala budda min jam'in nasi alal aqidati sahiha. Don haka in ma ana so kujerar annabi ta dawo, dole a haɗo kan mutane a ɗora su akan aƙida ingantatta. Ana ganewa? A janyo mutane a ɗora su akan aƙida ingantatta. Malam, ka duba Ahlus sunna da arzikin da Allah ya mana, amma yana da wahala ka samu gidan rediyo ɗaya da ake karanta littafin aƙida a garin nan. A nan garin dai a sa littafin aƙida a wani gidan rediyo, mu biya kuɗi a karanta, duniya ta ji aƙida. Ana ganewa ai? Duniya ta ji aƙida.
Duniya ta ji hujjoji. To amma ina? To kaji ina? Malam, kana karatu a masallacin Ahlus Sunna ana cewa kai zafi. Yadda ka san wani ruwa, wai kai zafi. Ai aqida haka take. In aka zo kanta dole haka take, musamman ka karanta alwala'u wal bara. Idan muna tare muna tare, in ba mu tare ba mu tare. Idan kalifanci ya dawo, zai dawo ne akan aƙida ingantatta. Dole a haɗa kan mutane akan ingantatta aƙida, domin ko da kanmu ya haɗu akan aƙida ba ingantatta ba, an jima kaɗan za mu watsi, an jima kaɗan za mu ƙara watsewa. Wata amiqul imani billahi azza wa jalla, da dasa da zurfafa imani da Allah mai girma da ɗaukaka, wa mala'ikati da mala'ikunsa, wa kutubihi da littafansa, wa rusulihi da manzanninsa, wal yawmil akhir da ranar lahira, wal qadar da kuma kaddara. Duk mutane su samu wannan fi qulubihim, a cikin zukatansu. Wa tahdhirul afradi, da tsawatawa ɗaiɗaikun mutane, wa tahsinihim, da katange su, min al aqaidil batila, daga dukkan wata aqida batatta, wal aqwalil atila, da maganganu wanda suke batattu. Yan uwa, muna da bakuncin babban malami mai da'awa, kuma duk wanda yake hawa akan social media ya san wannan bawan Allah. Babu abin da zan faɗa akan shi sai dai in ba shi dama ya yi duk bayanin da zai yi akan karan kansa kafin a samu lokacin da ya dace zo, don yanzu mu faja a ganinsa kawai ne. To gaskiya wannan ziyarar mun gode, amma ba mu karɓa ba, sai malam ya zo zuwa na musamman. Mun san zai zo, a sanar da 'yan uwa zai zo, don ya zo ya baje abin da zai baje mana na alkhairai da ke cikin angaren malam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah.